Idan ka ga baka shiga aljanna ba, ka mutu kana mushriki. In ka ga baka shiga aljanna ba, ka mutu kana kafiri. To shi yasa ɗan adam akwai mumini mai imani, akwai fasiki, akwai musulmi wanda matsayinsa bai kai na mumini ba, akwai fasiki musulmi ne amma mai sako da yawa. Duka waɗannan ana kyautata zaton za su samu rahamar Ubangiji nan gaba. Kaga malam, ko in baka lasfika ne? Ba abin da ya fi ni'ima irin ka zama mai sallah. Duk wanda yake sallah, ai masa albishir ya samu babban rabo. Muna kira ga wanda ba sa sallah, ku zo ku yi sallah, ku yi kalmar shahada, ku yi la ilaha illallah. Wallahi a hotuna an sha nuna mana tsuntsu. Kaga tsuntsu dabba ne, sai kaga alamar yana sallah. An nuna mana hoton bishiya ta dukuya kamar tana sallah, saboda Allah ya yarda da sallah. Babu rabo da ya wuce mutum musulmi yana sallah, ya zama musulmin ƙwarai ta hanyar furta kalmar shahada. Duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wannan ya zama musulmi. Ko ƙungiyarku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Ko garinku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Ko yarenku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Ko ƙasarku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Menene yake shigo da mutum cikin Islam? Shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama mai sallah. Annabawan Allah gaba ɗaya musulmi ne. Ba wani annabi wanda ba musulmi ba. Kenan addinin musulunci shine addinin da Allah yake so a yi. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini amintacce, addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci, ta hanyar furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da haka babban baiwa ga musulmi idan ya wayi gari yana sallah, yana aikin hajji, yana zuwa umra, yana azumin Ramadan, yana bayar da zakka idan Allah ya hore masa wannan, to ya zama mutumin da ake kyauta zaton duk daɗewa in ya mutu sai ya shiga aljanna insha Allah. Da haka ku gode wa Allah da ni'imar da ya muku ta musulunci. Kuma wannan annabawa gaba ɗaya abin da suka yi ta wa'azi, suka yi ta da'awa akai kenan. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce kowace al'umma mun aiko mata da manzo yana cewa a bauta wa Allah, shine tauhidi, shine musulunci. Wajtanibu at-taghut, ku nisanci dagutu, bauta wa wani ba Allah ba, bauta wa itace dagut, bauta wa dutse dagut, bauta wa wata dagut, bauta wa rana dagut, bauta wa ruwa dagut, bauta wa nature dagut, bauta wa aljani dagut, bauta wa mutum dan uwanka dagut. Kullu ma ubida min dunillahi fa huwa radin. Duk abin da aka bautawa ba Allah ba, ya yadda aka bauta masa, wannan ya zama dagutu. Da haka ya ku yan uwana, ku bauta wa Allah shi shi kadai, shine saƙon farko. Ba shirka, ba kayanta, ba hada Allah da wani wajen bauta. A yadda Allah shi kadai mai sama, shi kadai mai ƙasa, shi kadai mai kudu, shi kadai mai arewa, shi kadai yake da mutum da aljan, shi kadai yake da komai. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicin komai, kuma ya Allah shine wakili akan komai. Duk abin da ka gani na duniya na Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba mamallakinsa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, nasa ne abin da ke cikin sammai Nasa ne abin da ke cikin ƙasai. Ba wanda ya mallaki wani abu a duniya in ba Allah ba. Duk wanda kaga ya riƙe wani abu, to aro ne. Duk wanda kaga ya mallaki wata ƙasa, sarauta ce ta duniya mai ƙarewa, ba mai tabbata ba, ba mai dawwama ba. Don haka wanga Allah da ya mallaki sama, ya mallaki ƙasa, ya mallaki ruwa, ya mallaki iska, ya mallaki rana, ya mallaki wata, ya mallaki ɗan adam, ya mallaki aljani, shi ya cancanta kai sallah don shi. Kar ka yadda a baka wani addini wanda ba wannan ba. Kar ka yadda a haɗa ka da wani ra'ayi wanda ba wannan ba. Idan ka yi haka, ka yi butulci, ka saba Ubangiji, kuma ƙarshen ka za ka shiga wuta. Bayan wannan ni'ima, ya ku 'yan uwana, inda za mu duba cikin baiwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, ba baiwar da ta wuce imani da musulunci. Baiwa na biyu shine aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayin annabi, a matsayin ɗan aike, a matsayin rasul, jakada. Allah ya aiko shi. Duk abin da annabi ya faɗa, Allah ne ya turo shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la. Wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana akan hawa, akan ra'ayi, akan son zuciya. Duk abin da annabi ya ce ku bari, daga Allah ne. Duk abin da manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, daga Allah ne. Duk abin da kuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, daga Allah ne. In huwa illa wahyun yuha, wahayi ne aka yi masa, aka turo shi ya aikata, mu yi koyi da shi. Allah ce: laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.